Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya. ‘Yan uwa, yau mun kawo muku wani sabon sirri, wanda shi kuma wannan gaskiya na ɓarawo ne. Insha Allahu, saboda yawan sace-sacen da ake yi, to da Allah ‘yan uwa ku riƙe wannan. Dan wannan wala mujarrabun ne, an yi shi, wannan ba wani kokwanto a kansa, ba wani haufi a kansa. To in Allah ya so ya yarda, daga zarar in dai aka yi mutum sata, to don Allah ya yi wannan, wato wannan sirri mai albarka. Wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Kun ga dai wannan tabbat yada ce, kuma ga nan an bubbuɗa dukkanin abubuwan da za a buɗa. To daga zarar in aka ma sata, to ka daure kai wannan. Ga nan tabbat yada, ga nan kuma mun ga an bubbuɗe wannan abubuwan. To su wannan abubuwan abin da ya kamata a yi, wato zarar ka samo allon ƙarfenka, ka samo allon ƙarfe, yauwa, sai ka yi wannan tabbat yada ɗin, ka rubuta ta a jikin allon ƙarfe. Sai kuma ka wannan sakandamin da kake gani, sai ka yi haka ɗin nan kamar da kuka gani. Wannan kuma abin da aka bubbuɗa, sai a samu barkono guda bakwai, sai a samu ƙarara, garin ƙarara, za a daka ƙarara ɗin, sai a haɗa ta da wannan, da barkono guda bakwai ɗin nan za a daka ne. To wannan abin da kuka ga an bubbuɗa, shi za a zuzzuba a kai. Wannan ga nan kun ga kuri-kuri ɗin da aka bubbuɗa, su za a zuba. Za a barbaɗa a kai, daga zarar an buɗe za a barbaɗa, sai kuma a samu kitson damo. Amma fa sai an samu kitson damo tukuna an shafa a allon ƙarfen. Eh, kitson damo za a shafa a allon ƙarfen tukuna sai a yi rubutun. In aka yi rubutun, sai a samu wannan ƙarara ɗin aka daka da kuma wannan barkono guda bakwai ɗin. To, ya zamanto dai ka haɗa komai da komai a gabanka, sai ka tashi ka yi lafila raka'a biyu, ka yi sallama, ka yi istighfari 100, ka yi hailala 100, ka yi la ilaha illallahu 100. Eh, ita ce hailala, la ilaha illallahu ba. Eh, to in ka yi wannan sai kuma ka kama wuridin tabbat yada 1000 za ka yi. To duk inda ɓarawanka yake, da yardar Ubangiji, wallahi in dai bai dawo ma da wannan kaya ba, to wallahi sai ya sanadiyar rayuwarsa. In kuma ya ga wannan gwara ya dawo ma da kayanka, to gwara ya dawo ma da kayanka ya samu salama. Amma in dai bai dawo ma da kayanka ba, to ba zai samu salama ba. Kuma ba zai samu nutsuwa ba, zai samu kwanciyar hankali ba. Ya yi ta murɗaɗawa kenan sai ya dawo ma da kayanka. In kuma ba haka ba, to zai sanadiyar rayuwarsa. In kuma ka ga za ka iya yin haƙuri a kan kayanka, to sai ka yi haƙuri kawai ka bar wa Allah. Eh, amma dai mun kawo muku wannan domin ‘yan uwa, saboda ana sata ne ta rainin hankali. Ne muka ce to ba dai mun kawo ‘yan uwa wannan sirri mai albarka, wanda kuma in dai mutum ya yi shi ɗin, to da yardar Ubangiji fa, wato zai ga abin mamaki. Allah, in Allah so ya yarda. Insha Allahu, ‘yan uwa ku daure ku jarraba wannan sirri mai albarka. Kuma in son samu ne a ce da daddare ake yin wannan abun. Insha Allahu, ka san komai yana son sirri. In za ka abun kai kuma ka yi a cikin sirri. Eh, ka kauce gefe da yardar Ubangiji, kuma daga zarar ka wannan lamari, to insha Allahu ka zuba sarautar Allah ido. Eh, in Allah ya so ya yarda za a ga abin da zai biyo baya insha Allahu. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci.